Alaikum salam. Ya gajiya, ya ƙoƙari? Alhamdulillah. To sannu ku, jazakumullahu khair, jazakumullahu khair. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، المستحق لجميع أنواع العبادة، ولذا قضى ألا نعبد إلا إياه. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم الخبير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله وأهل الأرض أحوج إلى رسالته من غيث السماء ومن نور الشمس والهواء، فقام بتبليغ الرسالة وأداء الأمانة والنصح للأمة حتى أتاه اليقين. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطيبين الطاهرين ومن اقتفى أثرهم وسلك سبيلهم إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya da jinjina ban girma sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da rahamarsa da tausayinsa da kuma amincewarsa ya ba mu dama da ikon haɗuwa a yau ranar 18 ga watan Rabi'ul Akhir na shekara ta 1444, wanda ya daidai da 12 ga watan Nuwamba shekara ta 2022, a yammaci ko a wannan yammaci na Asabar daren Lahadi. Mun haɗu a wannan masallaci ba don komai ba sai don ɗorawa da darasi da muka fara rana ita yau a cikin wannan littafi mai albarka na Sharhu Sunna na Imamul Barbahani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da karanta daidai da kuma yin fassara ta daidai, ya kare mu daga yin kuskure wajen karatu da kuma fassara da kuma aiki. Allah maɗaukakin sarki ya tara mu a gidan aljanna dalilin wannan majalisi mai albarka baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya a cikin ƙasarmu da garuruwanmu da duk inda musulmi ke rayuwa. Insha Allahu ta'ala za mu ci gaba kai tsaye, muna sa ran yau mu kammala muƙaddima, in mun samu dama mu fara wani abu daga cikin wato ainihin muƙaddimar shi marubucin littafin, bayan mun gama bayani akan muƙaddimar da shi a Sheikh Saleh Al-Fauzan Al-Fauzan yayi ga wannan littafi mai albarka. Satin da ya gabata mun karanta magana ta Ibn Qutayba, wanda kusan ƙarshe-ƙarshenta ne muka kwana a kai. Ibn Qutayba ya bai mana bayanin cewa haƙiƙa qad kunna zamanan na'tadhiru min al-jahli, faqad sirna al-ana nahtaju ila al-i'tidar min al-ilmi. Yace a baya mun kasance a wani zamani ne da ake ba da uzuri game da jahilci. Idan mutum yayi wani aiki sai a ce wato ainihin ƙila jahilci ne yasa yayi. Amma a yau mun waye gari faqad sirna al'an, a yau kuma nahtaju al-i'tidar min al-ilmi. Hatta malamai masu ilimi akan ba su uzuri. To wanda yake jahili ne da an yi abu sai a ce kila jahilci ne. Yau kuma sai ga mutum masani mai ilimi amma yayi wani abu da jahilai ya kamata su yi. Kaga abin sai dai mu ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To mala ya ce fal ilmu marghubun la shakka fihi. Shi ilimi wani abu ne na kwadayi ko fata wanda kullum ake neman ƙari, wanda babu kokwanto a cikin sa. Na dan koma baya ne kaɗan fa. Yawwa, baya na ɗan yi kaɗan saboda mu samu matashiya. Walakin layi na ƙarshe na shafin farko ɗin, layin ƙarshe. Mala ina na kula littafin ne? To walakin al'amalu bihi, sai dai aiki da ilimin matsalubun, shi ma abin nema ne, laghina anhu, wanda babu wata wadatuwa game da nema aiki da ilimi. Wal ilmu, shi ilimi, yuqaddimu al'amal, shi yake gabatar da wa aiki, shine gaba da aiki. Li'annahu asluhu wa shartuhu, domin shi ilimin shine asali kuma shine wa Sharaɗi shine sharaɗin a karɓi kowane aiki. Babu aikin da Allah yake karɓa babu ilimi a ciki. An gane ko? Shi yasa za ku ji malamai suna yawan magana, baccin mai ilimi ya fi ibadar jahili. Ibada ta jahili babu ilimi a ciki, Allah ba zai karɓe ta ba. Amma baccin mai ilimi akwai lada a ciki, domin kafin ya kwanta baccin yayi addu'ar da ake yi na kwantawa bacci. An gane ko? Yayi addu'a a bisa karantarwar manzon Allah. To in ya kwanta kuma kila ya fara kwantawa da ɓangaren dama, to har ya farka daga wannan baccin ana rubuta mai ladan dacewa da sunna, koyi da sunna. Kaga ba daidai yake da ibadar wanda ya zo yana yin sallah bai san farillai ba, bai san mustahabbai ba, bai san in ta lalace ya zai gyara ta ba. To shi yasa shi ilimin shine asali kuma shine sharadi na karɓan kowane irin aiki. Allah ka datar da mu. Wal amalu yattabi'uhu, shi aiki yana bin ilimi ne, li'annahu thamaratuhu wa far'uhu, saboda shi ilimin shine ƴaƴan itace wanda ake samu a amfana, domin ita bishiya ba bishiyar bace wato ainihin ake amfanuwa da ita, ƴaƴan itatuwa ne ake amfanuwa da su, matuƙar waɗanda ake ci ne. To da haka shi wato ainihin ilimi shine itatuwa na kamar wato ainihin ƴaƴan bishiya waɗanda ake amfani da su, da kuma rassan da su suke ba da dama har itatuwan, har abin da ake amfanuwa da shi ƴaƴan su fita ta jikin rassa ɗin. To wannan shine ilimi ɗin. Falaulal amalu, ba domin aiki ba, ma kana lil ilmi fa'ida, da ilimi bai da wata fa'ida. An gane ko? Yawwa. Wa kama fi qila, kamar yadda wani mai waƙe yake faɗa, ya ce wa alimun bi ilmihi lam ya'malanna mu'adhibun min qabli ibadatil wathan. Wa alimun, wanda yake masani, bi ilmihi, da ilimi, amma lam ya'malanna, amma baya aiki da ilimin, to mu'adhibun, abin yi wa azaba ne, min qabli ibadatil wathani, tun kafin aiwa mai bautar gunki azaba, to da shi za a fara. An gane ko? Wanda ya ilimi ya sani ya ƙi aiki da ilimin, to ana fara yi mai azaba tun kafin a ɗauko mai bautar gunki a mai azaba. Wannan kuma hadisin Abi Huraira ya tabbatar mana da wannan. Ranar alkiyama kafin a sa kowane mai ilimi, kowane jinsi na masu laifi a wuta, hatta mushrikai, sai an gabato da wasu mutum uku. Hadisin Abi Huraira, wanda Abi Huraira Allah ya ƙara yadda a gare shi, kafin ya karanta wannan hadisin sai da ya suma sau uku kafin ya karantar da al'umma wannan hadisin. Hadisin hatsarin da yake da shi shine mutanen da Abi Huraira ya lissafo, ya ce manzon Allah ya gaya mai cewa da su ake fara buɗe wutar jahannama kafin a sa mushriki, kafin a sa ɗan luwaɗi, kafin a sa mazinaci, kafin a sa ɓarawo, kafin a sa dukkan wani dangin mai laifi, to ana farawa da waɗannan mutum uku ne. Daga cikinsu akwai mai ilimi, shine na farko. Mai ilimi shi ake fara kira. Za a kira mutumin da ya yi ilimi, fa'alima wa allama, ya koyi ilimin kuma ya karantar da ilimin. Duk inda ake zama ɗalibi ya zama, duk inda ake zama malami kuma ya zama, a ko'ina yana iya magana ta ilimi wanda duk duniyar malamai ba wanda ya sai mai inkari. Kuma duk duniya da malamai da jahilai kowa ya yadda cewa wane malami ne, wane masani ne, kuma ya karantar kuma ya yi aiki da ilimin. To amma sai a zo da shi ranar alkiyama, za a fara buɗe wuta da shi. Idan a zo da shi, ga al'ummar da ya yi ma wa'azi, ga al'ummar da ya karatu a gurinsu, ga al'ummar da ya karantar da su, ga kuma Allah, wanda duk an yi waɗannan ayyukan nan da shi. Allah zai tambaye shi daga cikin ni'imomi, daga ni'imomin duniya da na ni'imta ka da su, wacce ni'ima ce za ka tuna na yi maka ita a duniya? Ice Allah, ka min ni'imar ilimi, ka karantar da ni, na samu ilimi da fahimta na addini, kuma na yi aiki da wannan a ilimin, na karantar lungu da saƙo, al'umma sun fa'idantu, al'umma sun samu fa'ida, wasu ma da yawa sun samu shirya ta hanyar shi. Allah sai ya tambaye shi, sai ya ce ka yi wannan ne don wa?
Sai ya ce na yi ne don kai. Ko mutane a nan duniya, yadda duk yake aiki da ilimin, sun yi tunanin don Allah yake yi. Shi kanshi a gaban Allah sai ya yi ƙoƙarin jayayya da jidali. Dama wa kanal insanu aksara shay'in jadala. Dan adam ya kasance mai yawan jayayya, mai yawan musu, mai yawan gaddama. Sai ya ce da Allah, na yi ne don kai. Sai Allah ya ce bal qara'ta ko qara'atal kitaba, ka karanci littafi ne don a ce da kai malami ne, ka yi karatu don a ce maka huwa ƙari'un, faƙad ƙila, kuma an riga an faɗa, an riga an faɗa a duniya, an ce ku ne manyan malamai, ku ne shek shek, ku ne kaza, ana kambama ku, ana cika taro da ku, kuma an riga an faɗa. Ka yi ilimin ne kawai don wannan, don ka yi alfahari a ce su wane ne malamai, kuma an riga an faɗa, iya sakamakon ka kenan faɗin da mutane suka yi. Nan take Allah zai ba wa mala'iku umarni da su ɗauke shi su yi wurgi da shi a cikin wutar jahannama. To shine nan wannan baitin abin da yake gaya mana kenan. Wanda ya yi ilimi, ya karatu, kuma ya san abin duk da ya kamata, amma sai ya ƙi yin aiki da ilimin, abin yi wa azaba ne tun kafin a yi wa masu bautar gumaka azaba. To wannan da su ake tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro, su ake fara gabatarwa a wuta don kowa ya shiga taitayin shi. Ka gane alƙiyama daban, duniya daban, tsarin duniya daban, tsarin alƙiyama daban. Shi yasa Abubakar Jabir Aljazairi, Allah ya ƙara masa rahama, ya faɗa cikin bayani akan matsalar ikhlasi, ya ce shi ikhlasi wani abu ne na sirri da ba wanda zai iya gaya maka cewa wane don Allah yake kaza ko ba don Allah yake ba, sai Allah. Yace al-ikhlasu sirrun bainal abdi wa rabbahu. Shi ikhlasi sirri ne tsakanin Allah da bayinsa. Wani sirri ne da yake tsakanin Allah da bayinsa direct. Sirrun bainal abdi wa rabbahu la ya'rifuhu shaytan fayabtuluhu wa la ya'lamuhu mala'ika fayaktubuhu. Shaytan karan kansa bai san ikhlasi ba, balantane ya bata shi. Cikin wanda ya fi ƙarfin shaiɗan a duniya akwai mai yin abu don Allah. Shi yasa da shaiɗan kanshi ya ɗau alƙawarin zai ɓatar da bayin Allah, sai ce illa ibadaka minhumul mukhlasina, amma banda bayinka masu ikhlasi. In kai abu don Allah, ka fi ƙarfin shaiɗan shi karan kanshi. Don haka bai da yadda zai ɓata maka wannan aikin. Mala'iku da suke rubuta aiki, su kansu ba san ikhlasi ba, balantane su rubuta su ce wani yayi don Allah. Yadda duk mu taru a nan, duk manufar da take da ita a zuciyarka na zuwanka karatu, in don Allah ne, in ba don Allah ba ne, mala'iku ba sani ba. Iya abin da za su rubuta, wane dan wane ya zo karatu rana kaza, za su rubuta su kai wa Allah fayil. Babu ruwansu me ya kawo ka, su ba sani ba. Ba a ba su damar ganin tsarkin niyyar bayi ba. Da haka suka rubuta wa wane yayi kaza rana kaza lokaci kaza tare da su wane, wane yayi kaza lokaci kaza tare da su wane. Za su kai fayil ɗin da takardu, sun gama aikin su. Amma don Allah kai, ko mala'ikan da yake tare da kai ba zai iya ba da wannan amsar ba. Ba zai iya ba da wannan amsar ba. Sirrun ne bainal abdi wa rabbahu. Allah kadai ne, sai kuma bawa din. Shi bawa duk manufar da yayi aiki domin ta ya sani. Saboda Annabi ya ce innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Shi aiki baya yiwuwa sai da niyya. Duk wanda ya ce maka yayi wani abu ba shi ne yi ba, ƙarya ne. Innamal a'malu binniyati, da sannu kadai aiki baya tabbatuwa sai da niyya. Sai Annabi ya ce kuma wa innama likulli imri'in ma nawa, kuma kowane mutum akwai abin da yi niyyar aiki domin sa. Da haka shi bawa ya san don Allah ya ko ba don Allah ya yi ba. Sannan Allah da ya halicce mu ya sani bisa ka'idar walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah ya ce ni na halicci dan adam, inji Allah. Kuma wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, kuma na san abin da ke yi masa waswasi, abin da ke mai kaiwa da komowa a cikin zuciyarsa, a cikin ransa. Allah ya ce na sani. Wa nahnu aqrabu ilayhi, kuma Allah ya ce na fi kusa Zuwa gare shi min hablil waridi, sama da wannan igiyar da take jijiya take wuya, wannan jijiyar da take wuya, kusancinta da kai bai kai kusancin da Allah yake da kai da ita ba. To wannan yasa duk abin da bawa yayi don Allah, shi ma bawan ya sani, sai dai ya musu gaban Allah saboda jayayya kawai. Allah kuma ya riga ya sani. To shi isa al'amari na ikhlasi yana da hatsari. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da mu akan daidai. Allah ka ba mu ikon yi don Allah. Wala ya hasabanna ahadan annal ilma ghayatan. Malai ce bana tsammanin akwai wani mutum guda da yake da cewa ilimi shine kololuwa. Bal a'a, al ilmu khadimul amal, shi ilimi yana wa aiki hidima ne. Wal amalu, shi ko aiki, ghayatul ilmi, shine makura kololuwar aiki. Wal amalu gayatul ilmi. Da haka da ilimi da aiki abubuwa ne da suke tare da juna, ɗaya baya yi in babu ɗaya. Dole in kana buƙatar ka yi aiki da zai zama amalun salihun, to wajibi ka samu ilimin wannan aikin. Kuma ba za ka yi amalun salihun ba sai da ilimi. Sannan kuma ba ta yadda za ka yi ilimi ka zauna ka ƙi aiki da abin da ka karanta na ilimi, to nan ma hatsari ne kuma. Da haka tare suke da juna. Labudda sai ka haɗa da an samu ilimi, an samu aiki. Shine wal amalu ghayatul ilmi. Falawla al amalu, ba dun ilimi ba, lam yatlubu ilmun. Falawla al amalu, ba dun aiki ba, lam yatlub ilmun, ba da ba za a nemi ilimi ba. Ba dan ayi aiki ba, da ba za a nemi ilimi ba. Don yin aiki ake neman ilimi, jama'a. An fahimta? Yawwa. Walaula ilma lam yatlubu amalun, kuma ba din ilimi ba, nan ma da ba a nemi aiki ba. An gane ko? Kuna gane dai abubuwa ne da suke tare da juna, ba yadda za a yi a raba ɗaya da ɗaya. Ba don ilimi ba, ba za a yi aiki ba, kuma ba don aiki ba, ba za a yi ilimi ba. An lura? Wa sadaqa Ibn Rushdin hina qala kana al-ilmu. Ibn Rushdin yayi gaskiya lokacin da yake cewa kana al-ilmu fi sudur, shi ilimi ya kasance wani abu ne da yake a cikin kiraza, a cikin ƙirji. An gane ko? Wal yawm sara fi thiyabi, amma kuma a yau ya kasance a cikin riga. Allahu akbar. Yayi gaskiya ko bai ba? Sai ce, ku ji magana, ya ce wa sadaqa Ibn Rushdin, Ibn Rushdin yayi gaskiya. Kala ya ce kanal ilmu, ilimi ya kasance fi sudur, a cikin zukata. Wal yawm, amma a yau, sara fi thiyab, ilimi ya kasance a riga. Inda yau kana so ka gane girman ilimin mutum, za ka gan shi da katuwar riga ne. Sai ya ce eh, lalle manya ne, katon rawani, katuwar riga, ta sha aiki daga sama har ƙasa. Ya ce kai manyan malamai. Amma wani na can a zaure, in ka zo mai da duk wani abu na ilimi zai iya karanta maka ya fassara maka, amma yana can shi babu babban riga. An lura? To da ilimin a zukata ike, a zaune a kiraza. Amma a yau ilimi ya koma riga. Yanzu malamai sun koma kamar gwamnoni. Akwai malamin da yake fitar da ko gwamna wallahi na jiha bai isa yi ta ba. Ba fa taɓa malamai zan yi ba, abin da malamai ya faɗa ne nake sharhi. Yawwa, kar ana karatu kuna jin daɗi, ni babu ruwana. Yawwa, magana ce ta Ibn Rushidin, amma ai abu haka yake a zahiri ko? Na gani akwai gwamnan da ba san magana in ta inganta ba, akai mai riguna da wasu huluna irin set ɗin nan. Ya ce wannan ai sai su irin su malawa ne, ana sai su malawa ne. Wai gwamna ma ya faɗi malawa ne, wasu rigunan sun fi ƙarfinsa. Kaga al'amari ya lalace. Allah ya sa mu dace. Sai dai dole kuma za a yi wa malaman uzuri ta wani gefe guda, domin yanayi ne. Kuma mutanen ba ko jin tsoron Allah. In mutum din ya zama ba kaya, ba sutura, ba kaza, ko sauraron shi ba a yi, ko ba gaskiya ba ne? Sai aka kamar shi ma wani mabukaci mabukaci ne, shi ma wani roƙo-roƙo yake. In ya karatu yi zafi za a ce kila yau bai ce fa ne ba. To da haka mutane su suka canza mutane ai malamai, yasa abubuwa su lalace. Amma dai wajibi malamai su sa tsoron Allah ya zama shine a gaba. An gane ko? Duk wani kawa da ado da malami zai yi, in dai na halaliyarsa ne, sannan kuma ya ji tsoron Allah, ya tsarkake niyyarsa, wallahi babu wani abu. An gane ko? Eh, babu wani abu.
Allah ma cewa iya Qur'ani, qul man harrama zinatallahi allati harrama zinatallahi allazi akhraja li ibadihi wat tayyibati minar rizq. Allah sai ce qul huwa lil ladina amanu fil hayatid dunya khalisatan yawmal qiyamah. Allah ya ce waye ya haramtawa? Qul man harrama zinatallahi, waye ya haramta ado da ƙawa wanda Allah madaukakin sarki ya fitar da su li ibadihi? Allah ya fitar da waɗannan ado da ƙawa ne dan bayinsa. Wa ya haramta su ga masu imani? Wa ya haramta su ga bayin Allah waɗanda suke na ƙwarai? Qul man harrama zinatallahi allazi akhraja li ibadihi wat tayyibati minar rizq, da kuma kayan ci da sha masu daɗi masu tsafta, wa ya haramta wa masu imani? Allah sai ya ce qul bal huwa ne ko bal ne ko qul, sai ya ce bal huwa lil ladina amanu. A'a, ma Allah yayi qul huwa lil ladina amanu. Qul hiya ko huwa, ina alaramomi ne? Qul hiya lil ladina amanu. Waɗannan kayayyaki Allah ya yi su ne ma don masu imani fil hayatid duniya, a nan rayuwar duniya. Duk wanda ya sa sutura mai kyau, duk wanda ya ci abinci mai kyau, to ya ci albarkacin masu imani ne, don masu imani Allah ya bayar. Amma an haɗu ne ana ci da ma mai imani da mara imani, sai Allah ya ce khalisatan yawmal qiyama, amma za su keɓanta da wannan kayan su kaɗansu a ranar alƙiyama. Allah ka samu daga cikinsu. An gane ko? To amma dai yana da kyau malamai su takalan dan wa'alam, ka sani allamanillahu wa iyyaka. Malai ce Allah madaukakin sarki ya ilmantar da ni, ya ƙara mini sani, wa iyyaka, da kai mai saurare, anna aslal ilma, lalle asalin ilimi, wal amalu, da kuma aiki, al ikhlasu, shine ikhlasi. Jama'a ku ji gaban nan da kyau. Anna aslal ilma wal amala al ikhlas, asalin ilimi da kuma aiki da ilimi, abin da yake asali shine ikhlasi. Ilimi in babu ikhlasi ilimin banza ne. Aiki kowane irin aiki ne, ko da ya dace bisa karantawar Qur'ani da karantawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matuƙar babu ikhlasi to wannan aikin kuma ya zama aikin banza. Anna aslal ilma al-ikhlas, lalle asalin ilimi shine ikhlasi. Duk aikin da ba a samu ikhlasi a cikin shi ba, ko kuma ilimin da babu ikhlasi a cikinsa, to wani bango daga cikin bango mafi girma ya faɗi na wannan ilimin jama'a, na wannan aikin. An gane ko? Fayanbagi lil alimi ay yatakallama bi niyyatin, da haka ya zama wajibi ga wato ainihin lil alimi, ga masani mai ilimi, ay yatakallama bi niyyatin wa husni qasdin, yayi aikinsa ko yayi maganarsa bi niyyatin, da niyya. Duk maganar da yayi ta, yayi ta da kyakkyawan niyya, wa husni qasdin, da kuma kyakkyawan kuduri. Wannan shine kuma ikhlasi. Kayi abin da niyya, don wa ake yi? Don Allah. Sannan ka zama kuma kudurinka, manufarka, ita ma Allah ka nufata da aikin. An gane ko? Wannan wajibi ne ga dukkan mai ilimi da kuma mai aiki. Wa qad kana salafu, magabata sun kasance yatlubuna al-ilma lillahi, sun kasance ne suna neman ilimi lillahi, don Allah. To mu ma yau sai mu kalli kawunan, dan me yasa kake neman ilimin ma? To magabata dai sun kasance yatlubuna al-ilma ne lillahi, suna neman ilimi ne don Allah, ba sa neman ilimi don komai sai don Allah. Kun ga ikhlasi ya shigo ciki ko? Yawwa. To sai me? Fanabilu wasaru a'immatan yaqtadi bihim. Fanabilu ay fa'aqilu, sai suka samu hankalta, suka samu wato ainihin kula bisa cewa dama suna neman ilimi ne don Allah. Wannan yasa suka samu tataccen tunani. Wasaru a'immatun, sai suka zama jagorori, shugabanni, yaqtadi bihim, waɗanda ake koyi da su. Kuna gani ko?
Sai suka zama shugabanni, jagorori waɗanda ake koyi da su. Saboda me? Saboda dama suna yi ne don Allah. To idan ka yi don Allah, za ka yi rayuwa cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, kuma Allahu subhanahu wata'ala sai ya maka matsayi da girman da duk baka tunani. To abin da Allah yi musu kenan. Shi sa waɗannan magabatan da yawa sun fara neman ilimin ma ba su san Allah zai yi musu ɗaukakar da suke cikinta a yau, duniya take kallon su da wani abu na alkhairi ba. Ba sani ba, sani ba, ba sani ba. An fahimta yi? Yanzu in ka lura irin su Imam Malik, na faɗa mana rana ita yau, gaban Imam Ahmad fa ya fara karatu, amma sai da ya zo ya samu ɗaukakar da in aka na ana maganar shugabannin malaman fiqihu guda biyar a imma al'arba'a, sai ka ɗauka ma Imam Maliku yana gaba da kowa. Amma kaga ba haka ba ne. To duka wannan yana daga cikin albarkar karatu da kuma yi don Allah. Allah ka sa muna yi don Allah. Allah ka sa muna yi domin ka. Wal yawm, a yau kuma, yakthiruna al-kalam, magana tafi yawa, ma'a naqsil ilm, tare da tawayar ilimi. A yau bayani, maganganu, surutu yafi yawa da kuma ƙarancin ilimin, wasu'ul qasdi, da kuma mummunar ƙuduri. Abu uku ya shafi al'ummar yau, shi sa ake cikin bala'i da tashin hankali. Abu na farko, maganar mu tafi aikin mu yau, tafi ilimin mu yawa yau, kuma tafi aikin mu yawa yau. Ina yawan faɗe hatta matsalolin da suke damun mu a ƙasa, irin yadda muke maganganun, inda a ce irin yadda muke yawan magana a kasuwanninmu da teburin masu shayinmu, haka muke roƙon Allah, muka duƙufa gurin addu'a, da Allah ya kawo mana canjin da ba ma tunani. Amma surutunmu yayi yawa. In so nawa ka taɓa yin sujada musamman ka sa ƙasarka addu'a, ka sa shugabanninka addu'a? So nawa ka tashi kai ƙiyamun laili kawai don kai ma ƙasarka addu'a, don kai ma gwamnan jihar ku addu'a, don kai ma shugaban ƙasanka addu'a, Allah ya riko da hannunsa, halin da muke ciki Allah ya kawo mana mafita? So nawa kai don Allah? Kaga maganar mu tafi yawa. Amma idan mutum ya zauna teburin mai shayi ko kuma gurin fira ko majalisa ya kama surutai, sai ka sha mamaki. Allah ka samu dace, Allah ka datar da mu. Abu na biyu shine ma'a naqsil ilimi, tare kuma da naqasin ilimin. Ilimin yau gaba ɗaya da yawa magabata kamar sun tafi da kayansu, domin gwargwadon yadda zamani yake nisa da zamanin annabta, gwargwadon yadda ilimin ke tawaya, shi karan kanshi ilimin albarkashi raguwa take. Ko a nan Najeriya, tunda Malam Abubakar Mahmud Gumi ya rasu, wa aka samu ya kwafe gurbinsa? Akwai? Babu. Kai yanzu wanda malami ne din Najeriya zaka kalla zaka ce yana kan da'awar Malam Abubakar Mahmud Gumi irin yadda Malam Abubakar Gumi ya rayuwa da yadda ya da'awa, wane ne? Babu. Malam Jafar, Allah ya masa rahama, tunda Allah ya karɓi rayuwarsa, da ya tafi da iliminsa ko bai tafi ba? In dai kana sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma, to ban san wani malami da zaka saurari tafsirin Alƙur'ani ka ji yayi maka daidai ko kusa da Malam Jafar ba. Sai dai kawai Allah yayi baka gane karatu ko kuma baka san Qur'ani ba da dan wasu ilmomi. Amma in dai ka saurari tafsirin Alƙur'ani ne, a fitar maka da komai, a feɗe ayar, har yau waye yake kwatanta kamar na Malam Jafar? Kaga babu. Malam Awwal Albani Zaria, Tun da ya bar duniya, ba wai a Zaria ba, a Najeriya mana da irin Albani wanda zaka ce yana da tsari da manufa na da'awa, na gina mutane, na kafa makaranta da assasa al'umma, da yadda al'umma za ta tsayu da kanta. Wa yake da wannan manufar? Ka je ka ga aikin da Albani ya yi a Zaria. Duk wanda bai je wannan Albani Academy din ba, ba zai san waye Albani ba. Ka je ka ga laburarin Albani, duk Najeriya ba wanda ke laburari irin nashi har yau. Ka je ka ga makarantar da ya gina. Duk ƙungiyoyin nan da muke da su na addini, ba ƙungiyar da ta haɗu ta yi aikin da shi kaɗai ya yi. In baka je ba, ba za ka gane me ake yi ba. Tun a wancan lokacin, lokaci guda sai ya kashe wa makarantar miliyan 100 tun ana aiki. Ba wai irin miliyan 100 ta yanzu ba, tun ta wancan lokacin. In ka je makarantar sai hankalinka ya tashi, sai ka ɗauka wallahi wata ma'aikata ce ta yi aikin ba Albani ba. Kuma yadda nake magana nan, baka taɓa jin Albani ko a wani kaset ka taɓa jin ya sanarwa suna neman taimako ba. To ba wata ƙungiya da take da ƙarfin da ta haɗu ta yi aikin da Albani ya yi. Ka duba ka gani. In mun haɗu, iya abin da muke iya mu gina masallaci, ko mu buɗe islamiyya ta anguwa, ko nursery da firamare. Amma yanzu Albani jami'a ya kahara. Maganar nursery tun yana da ya wuce gurin, firamare, secondary, diploma sun wuce gurin tun yana raye. Magana ce ta digiri. Kuma ka ga tsari a musulunce. Ka gani malam ya yi mata rijista, ya yi duk abin da ya kamata, ya tsara abin kuma bisa tsari na musulunci, wanda ya saba wa duk wani tsari na Yahudanci ko kafirci. Mu ko yau ko mun yi, za ka ga muna nan muna tare da Turawan da Yahudawa. A makarantar Albani ta boko, Monday ran Asabar ce Monday, Asabar ce Monday, saboda tsabar ya saba Yahudawa da Nasara. Asabar ita ce ranar farko na fara aikin sati. Alhamis da Juma'a ranar hutu ne, su ne Asabar da Lahadinsa. A haka iya makarantar rijista akan wannan tsarin, kuma aka mai rijista a bisa dole. Ka duba ka gani, tun da ya rasu ya haka ki gani, waye ya ɗauko aiki irin nashi? To bayan nan wasu'ul qasdi, sai kuma mummunar ƙuduri. Da yawa yau masu ilimin da suka rage, to kuma za ka ga mutum na da mummunan ƙuduri, kamar yadda na faɗa cikin lakcoci da muka yi a nan gurin. Wani ba bai da abin da yake da iliminsa sai dai ya ciwo wasu malamai mutunci. Kaga wannan su'ul qasdi ne. Ba manufar shi iyaye wa mutane jahilci ba, ya karantar da al'umma su waye kan bata su dawo daidai, su waye suka kuskure su dawo kan hanya. A'a, manufar shi ne kawai shi duk kaga zai yi karatu ko zai wani abu, to zai ma wani raddi ne, zai soki wane, zai aibata wane, zai ci mutuncin wane. Kaga su'ul qasdi kenan. Amma ya zama iliminka gyara al'umma ce manufarka, da kuma karantar da al'umma su gane karatu, su fahimci inda a duniya ta fuskanta. Kaga duk wannan yayi karanci. Daga cikin su'ul qasdi na akwai wanda ma yake yin aikin da ake yi don neman lahira, amma yana yin shi da neman duniya. Wani iya manufarsa kawai, hatta karatun addini kaga yana yi shi dan ya samu wani abu ne. Ina daga cikin mummunar kuduri a ciki. Wa min zalika yatalakhasu ladaina anna al-ilma la budda an ya'malu bihi, an ya'mala bihi. Wa min zalika, yana daga cikin haka, yatalakhasu ladaina, zai takaita a gare mu mu fahimci cewa annal ilma, lalle ilimi, la budda an ya'mala bihi, babu makawa, dole ne in dai mutum ya ilimi ya je ya aiki da shi. Zaka fahimci haka kawai. In baka yi ba akwai matsala, amma zaka fahimci cewa lallai wannan muqaddimar da malai yake yi yana nuna mana cewa shi fa ilimi ba makawa sai mutum yayi aiki da shi. Wa annal amala, shi kuma lalle aiki, yanbaghi lahu min ilmin, babu makawa, dole ne shi ma ga aiki sai ilimi ya dace da shi, sai an samu ilimi a ciki. Duk Aikin da kai babu ilimi ya zama haba'an mansura. Wala budda lahuma, to su kuma duka biyun ba mu makawa a tare da su, a cikin su sai an samu al-ikhlas, sai an samu ikhlasi. Su kuma duka biyun suna buƙatar wa? Ikhlasi. Da ilimi da aiki, su kuma dole sai an samu ikhlasi. In babu ikhlasi, su ma sun zama babu amfani. Allah ka ganar da mu. Wa nas'alullaha ta'ala tawfiq, muna roƙon Allah ya datar da mu, wal ikhlas, ya azurta mu da ikhlasi. Qala Abu Ubaidata Ma'mar bin al-Muthna, ya ce man arada ay ya'kula al-khabzu bil ilmi faltabiki alaihi al-bawaki. Wannan kamar karin magana ne, an gane ko? Man arada, duk wanda yake nufin ay ya'kula al-khabza, ya ci gurasa. Akan ce al-khabzu da ma'anar gurasa ko ma'anar mene? Biredi ko me? Ko masa, duk tana ciki, an gane ko? Eh, amma mu da muke da alaka da Kano sai mu ce gurasa ake nufi. Eh, gurasa ake nufi ko manura? Man arada ay yakula al-khabz, wanda duk yake son ya ci abinci bil ilmi, da iliminsa, faltabiki alaihi albawaki, masu kuka su ta mai kuka, ya shiga uku, ya lalace. Nan karin magana ne. Abinda ake nufi, duk wanda yake nema duniya da iliminsa, idan ma kawai shi manufarsa dan ya samu kuɗin cin gurasa, ya samu kuɗin cin masa, dan ya ci ya ƙoshi, kuma da ilimin addini kaɗai manufarsa kenan, don wannan yake neman ilimi, to faltabiki alaihi albawaki, masu kuka si ta mai kuka kawai, ya riga ya shiga layin bata, ya shiga asara da lalacewa da tabewa. Allah ka kare mu, Allah ka tsare mu. Wa fil khitam, a ƙarshe cikawa kenan, atawajjahu ila Allah ta'ala, ina mai fuskantarwa zuwa ga Allah maɗaukaki, bi ayyata taqabbala minna, da ya karɓa mana hadal amara, wannan aiki, wa yaj'aluhu, Allah ka sanya wannan aiki nafi'an, bai amfani, lana, a gare mu, walil muslimina ajma'in, kuma ya amfani musulmai baki ɗaya, wa ayyajziya man qamu ala hadal amal, kuma Allah ka saka ma duk wanda za su tsayu akan wannan aiki khairal jaza, mafi alkhairin sakamako. Amin, amin. Wannan shine ƙarshen muqaddimar da malam i. To yanzu kuma zai gaya mana wane ne Imam al-Barbahari, an gane ko? Sai ce tarjamatul Imam al-Barbahari, ismuhu wa nasabuhu wa nasbuhu, sunansa da kuma nasabarsa, dangantakarsa, an gane ko? Huwal imamul qudwa, shi shugaba ne kuma abun koyi, shekul Hanabila, kuma babban shehi ne na wato ainihin mazhaba, manya-manyan daga cikin malaman mazhaba na mazhabar Imamu Ahmad bin Hanbal. Wa kabiruhum fi asrihi, kuma shine babban su duk wasu malaman wannan mazhaba a lokacin zamaninsa, shine mafi girma daga cikin su. Al-mutqin, kuma mutum ne mai wato ainihin ƙoƙarin zuwa da abu yadda yake, mai taka tsantsan, mai kulawa da lura da kiyaye abubuwa. Athiqatu, ko mutum ne siƙa, nagartaccen mutum wanda bai da wani record mara kyau a rayuwa, siƙa ne, an gane ko? Alfaqihu, mutum ne masanin ilimin fiqihu. Abu Muhammad, sunan shi Abu Muhammad Al-Hasan bin Ali bin Khalaf Al-Barbahari. Sunan shi Muhammad bin Al-Hasan, Muhammad Al-Hasan bin Ali bin Khalaf Al-Barbahari. Ita Barbahari, bi fatahil ba'i, ana karanta ta da yi wa ba'un fataha, al-muwahhida, ba'un ta farko, wa sukunin ra'i al-muhmala, da yi wa ra'un sukun mara ɗigo, wa fatahil ba'i saniya, da yi wa ba'un ta biyu fataha aidan, warra'i muhmala, da kuma ra'un ta biyu, da kuma ra'un wato ainihin muhmala mara ɗigo aidan, ba'adal ha'i wal alifu, bayan ha'un da kuma alifun wanda ya ratsa tsakanin ha'un da ra'un. Ana karanta kenan Wal alif ko sai ce nisbatan, wannan Barbahan ɗin nisba ne ilal Barbahar, zuwa ga Barbahar, sai a ce Albarbahari. Nasba ne, ana jinginawa ne zuwa ga Barbahar. Barbahar kuma wahiyal adwiya allati tajlibu min alhindi. Barbahar kuma wani magani ne, an gane ko? Asalin kalmar Barbahar wato ainihin ana nufin al'adawiya, shine magani, an gane ko? Wanda ake zuwa da shi daga ƙasar Hind, an gane ko? To don haka shi ɗan ƙasar ne wanda suna a lokacin ta shahara wajen ba da magunguna, likitanci da wasu abubuwa. To daga nan ya fito, sai ake cewa Albarbahari, mutumin ƙasar da ake ba da wato ainihin magunguna kenan, an gane ko? Hayatuhu, rayuwarsa. Kana al-Imam al-Barbahari qawlan bil haqqi. Imam al-Barbahari ya kasance mutum ne mai magana ta gaskiya. Kun san waɗannan abubuwan, kowa da kake gani, ko kai wani abu za a faɗi tarihinka ko kar ka yi, duk ran da ka bar duniya sai an faɗi waɗannan abubuwan a kanka. In za ka yi magana kana gaskiya, in ƙarya ma kake yi, duk ran da ka bar duniya sai an ce, "Kai, wani maƙaryaci ne." In kana son ƙarya ta duniya, da ka zo ga wani magana ta ƙare. Kaga rayuwa, hayatuka kenan, kaga rayuwar mutum kenan. Duk abin da mutum yayi, an hana faɗe munanan abubuwan da mutane suka yi kafin su mutu, amma in ka yi dole ka bari, mutane sai sun yi, sai sun faɗa, ba ka yi hana mutane gaba ɗaya. To ya kasance ƙaulan bil haqqi, mutum ne mai magana ta gaskiya. Da'iyatan ila al-athar, mutum ne mai kira zuwa ga bin gurabu na magabata. La yukhafu fillahi lawmata la'im, wajen kiran akan gaskiya baya tsoron zargin mai zargi. Duk abin da za a faɗa akan shi baya tsoro, baya tsoron kowa, baya tsoron bakin kowa. In dai ya fahimci abu gaskiya ne, sai ya isar da shi, bai tsoron komai, an gane ko? Wa kana shadidal inkari, kuma mutum ne mai yawan inkari ala ahlil bid'i wal ahwa'i, yana da yawan inkari akan ma'abota biɗa, ƙirƙirar biɗa a cikin addini, wal ahwa'i, da kuma son zuciya. Shadidal mubayana lahum, mai tsananin bayyanar musu ne, bil yadi, gaskiya da hannunsa, wal lisan, da kuma wato ainihin harshensa. Mutum ne wanda yake ƙoƙarin bayyanar da gaskiya da hannunsa da kuma harshensa. Lafazin da hannunsa yana ɗaukar ma'anoni masu yawa. Hadisi manzo Allah ya gaya mana hanyoyin da'awa guda uku ne. Duk abin da ka gani mara kyau, kana iya canza shi ne ta hanya guda nawa? Guda uku. Hanya ta farko hannu, ta biyu harshe, ta uku fa kin abu a zuciya. To shi ya kasance waɗannan guda biyun, da hannu da harshe, to sai inda ƙarfin shi ya ƙare. Inda ya kamata isa hannu yana sa hannu, inda ya kamata ya yi magana yana magana. Ya kasance mai yawan ba wa sunna kariya da bayyana gaskiya da yin inkari ga ma'abota son zuciya da 'yan bid'a, wato da hannunsa da kuma harshensa. Sahibi sitin inda sultan. Wannan kalmar ana ce mata asaiti ko sitin ko kuma wato ainihin a sayyatun ko sayyitin, duk ta zo da waɗannan kalmomin, amma dukkan an ciro ta ne daga wato ainihin asautu, sautun, an gane ko? To ya kasance nan da ya zama sitin inda sultan, wato mutum ne mai azzikirul hasan inda sultan, mutum ne wanda yana da tunatarwa mai kyau a gaban shugabanni, yana amfani da uslubi mai kyau wajen girmamawa da mutuntawa idan zai yi magana da shugabanni, an gane ko? Shine sitil hasan, siti inda sultan. Mutum ne wanda yake daidaita harshensa da sautinsa da muryarsa idan zai yi magana ga shugabanni. Yana gaya ma shugabanni gaskiya, amma yana kallon ƙimarsu da mutuncinsu, ya gaya musu da uslubin da yake daidai da su. Ka san akwai wanda ba gaskiyar ce baya so ba, amma hanyar da ka bi wajen gaya mai gaskiyar ita ce matsalar, an gane ko? Wannan yana daga cikin abubuwan da suke faruwa kuma masu matsala sosai.
Sai ga wanda ma bai kai ya fito ya faɗi maganganu ba, sai ya fito ya maganganu. To wannan duka kuskure. Sai ya ce nasha'a Abu Muhammad wasatu bi'atin ilmiya jayyida. Abu Muhammad Al-Hasan ya rayu a tsakiyar society, shine bi'ati ilmiya, a wani society na ilimi jayyidan, wanda ya bunƙasa, ya tasirantu da ilimi ƙwarai. Ya rayu a anguwanni ko a garuruwa na masu ilimi. Na daga cikin hanyar da ake samun ilimi, ka rayu a anguwar da suna son ilimi. An gane ko? Eh. Na daga cikin hanyar da mutum ke zama cikin jahilai, i rayu a anguwar da jahilai suka fi yawa. To shi ya kasance ya taso cikin society, al'ummar da wato ainihin suna da ilimi, kuma ilimin wanda ya amsa sunan shi. Shi sa Bahaushe ce ai zama da madaukin kanwa shi ke kawo farin kai. Ai zama da mai turare yana sa ka samu albarkacin samun kamshi, ko baka saya ba, ko bai goga maka ba, shi zai sa ko yana yawo da shi kana jin kamshi. To haka kuma zama da mummuna yake. Allah ka kare mu. To kun ji hanyar da ya samu ilimi na farko. Shi yasa yana da kyau. Shi yasa kaga ai ba abin da ke cutar da yaran mu a wannan Abuja yanzu. Ba abin da ke cutar da yaran mu a wannan Abujar da muke ciki. In na ce bariki ma da muke ciki, irin society da yaran suke rayuwa. Mu da yawa manya ne da sauran iyaye, kai ba wani abu da zai iya ruɗe ka ko da ka zauna cikin gurɓatattun mutane, amma su yara suna da ƙarancin tunanin da yanzu sai a ɗau hankalin mutum. Sai ga yaro ya san me yake yi, ya yi karatu na boko ma, wani ya gama secondary, ya je gaba da secondary, amma zuwan shi Abuja ya fara alaƙa da masu shaye-shaye. Saboda yanayin society al'ummar, sai a waye gari kawai har ya yi nisa cikin shaye-shaye. To kaga gurɓataccen guri ina taimakawa wajen gurɓacewar tarbiyya. Sannan haka nagartaccen guri yana taimakawa wajen samun nagartattun al'umma. Shi yasa kaga wancan mutumin da Annabi ya bamu labari ya kashe mutum 99 ɗin nan, ya zo neman tuba. Shi na 99 ya ce mai ba a tuba. Shi malamin da ya zo, irin malaman nan ne kawai masu yawan ibada ba ilimi, ya cika shi ya zama ya kashe 100. Da ya kuma tafiya gurin wani dan ya nemi tuba, ya ce mai ana tuba, ai duk abu ko duk duniya ka kashe zaka yi tuba. Ya ce ai shi Allah mai tuba yake so ai. To ƙarshe da ya tuban, kun ga wace shawara malamin ya bashi? Ya tashi daga wannan garin da ya ƙaurin suna da ta'addanci da kashe-kashe da sace-sace, ya koma wani gari da akwai mutanen kirki, su ne majority. Amma kaga a lokacin shi malamin da yake bashi fatawar fa yana wannan garin ne na lalatattun, amma tun da shi yana da girman da zai iya maintaining ɗin kansa, sai ya ba wannan mai tuban. Yanzu in bai da gaske ba, kar ya zamana ya kwana biyu ya yi tuban muzuru, sai ya ce to ya koma gari kaza, in ya daina ganin ana shan wiwi, ana ɗan sare-sare, ana zubar da jini, sai ya taimaka wajen shiryar tashi sai ta ɗore. Shi sa da yawa sai ka bar laifi, amma in baka canza abokanan da kuke yin laifin tare ba, sai ka koma ruwa. Wani zai bar shaye-shaye, amma yau da kullum kuma yana nan tare da waɗannan da suke shaye-shayen, yana ɗan jin ƙanshin abin da warin abin. Wata rana sai ya ce shi ma ɗan bai mai ɗan san mai abin nan, ko in ya ɗan shiga wata damuwa haka ya rikice, sai ya ce kai, bari dai ɗan abin nan, sai ya ga an waye gari ya koma. Duk kana so ka tuba ka bar wani abu, to sai ka bar alaƙa da mutanen da kake yi tare da su. Dole sai kai ƙoƙari ka yage ma kanka su, ka kuma yi ƙoƙari ka samu mutanen kirki ka haɗu da su, ka ƙulla alaƙa da su. A yau da kullun, yau da kullun, sai ka waye gari kai ma ka manta wancan ɗabi'a. Kun gana daga cikin abin da yi tasiri a gare shi shine wato ainihin ya rayu a cikin al'umma wadda take tsakiya, ko kuma ta rayu ta kafu da wato ainihin ilimi a cikin wannan al'ummar. Ilimi ya watsu a cikin wannan al'umma ɗin. Sai me? Faqad suhiba jama'atun min ashabil Imam Ahmad. Haƙiƙa yayi abota da jama'a daga cikin almajiran al-Imamu Ahmad rahimahullahu, yayi abota da su. Minhum al-Imamu Ahmad bin Muhammad Abubakar al-Maruzi. Daga cikin waɗanda yayi abota da su ta ilimi akwai Muhammad bin Abubakar Muhammad Ahmad bin Muhammad Abubakar al-Maruzi, sahibul Imamu Ahmad wa ahadu nujaba'i talamizihi, ɗaya daga cikin wato ainihin almajiran Imamu Ahmad da bin Hanbal, Sannan kuma ya kasance daga cikin manya-manyan ɗaliban Imamu Ahmadu bin Hanbal. Wa suhiba aidan Sahal bin Abdullahi At-Tastari, kuma ya abotanci Sahal bin Abdullahi. Warawa anhu qauluhu, ya kuma ruwaito wata magana daga gare shi, yace: inna Allaha khalaqa ad-dunya, lalle Allah ya halicci wannan rayuwar ta duniya, waja'ala fiha juhalan wa ulama, juhalan wa ulama, sai Allah ya sanya jahilai a cikinta, ya kuma sanya masu ilimi. Wa afdalul ilma, to mafificin ilimi, ma umila bihi, mafificin ilimi shine wanda ai aiki da shi. An gane ko? Wal ilmu, shi ko ilimi kulluhu, dukkaninsa, hujjatun, hujja ne akan mutum, illa ma umila bihi, sai wanda ya aiki da shi. Duk abin da ka karanta hujja ne akan ka, illa ma umila bihi, sai wanda ka yi aiki da shi. Wal amalu, shi ko aiki, wal amalu bihi, shi ko yin aiki da ilimi, haba'an, watsatse ne, rusasshe ne, illa ma sahha, sai abin da ya inganta, sai abin da ya inganta. An gane ko? Sai abin da ya inganta. Falastu aqta'u bihi illa bistisna'i ma sha Allahu. Wannan shi Imam Sahal bin Abdullahi yace falastu, ban kasance ba, aqta'u bihi, ina yankewa da shi, yin aiki da ilimi ko kuma yin wato ainihin aiki da abin da ya inganta, ban kasance ina yankewa ba, illa bistisna'i ma sha Allahu, sai da abin da ya Allah madaukakin sarki ya so. An gane ko? Sai da abin da Allah ya so. Kamar lokaci yayi ko? A ƙarasa ko? To, dan mu shiga karatu sati mai zuwa gadan-gada. An gane ko? To wannan yana daga cikin abokai, kaga yana yayi abota da mutanen kirki ko? Har an kawo su daga ciki. To shuyukhu, malamansa, talabahu lil ilmi, da kuma yadda ya nemi ilimin sa. Laqad kana al-Barbahari rahimahullahu mabrazan fi talabihi lil ilmi. Haƙiƙa Imam al-Barbahari, Allah ya masa rahama, ya kasance fitacce ne, shine mabrazan, fitacce ne fi talabihi lil ilmi, wajen neman sa ga ilimi. Fitacce ne, kowa ya san ɗalibin ilimi ne. Yana da kyau kai wannan sunan, duk wanda yake ya san ka ya ce kai, lalle wani ɗalibi ne, ina zai je makaranta, ina ya fito makaranta, da safe makaranta, da rana makaranta. Sai an wa ilimi wannan wahalar ake samun ɗaukaka. Wa harisan ala tahsilihi, kuma mai kwaɗayi ne akan haɗuwa da ilimi. Duk inda zai je ya samu ilimi, to yana da kwaɗayin ya tafi gurin, baya mai nisa. Harisan, yana da kwaɗayi. Dama yana da cikin hanyar samun ilimi, wa hirsun wasdibarun wa bulqatun wa irshadu ustadin. To sai ce haisu talaqqal ilma ala jama'atin min kibari ashabil imam, ta yadda ya samu ilimi a ga wato manya-manyan ɗalibai almajirai na Ahmadu bin Hanbal, ya samu ilimi a tsakaninsu, wa min bainihim, da waninsu a tsakankaninsu. An gane ko? Ya samu ilimi a tsakankanin ɗalibai Imam Ahmad bin Hanbal. Wannan yana daga cikin matsalar da aka samu da ɗalibai a yau. Shi ɗalibi wai in suna zuwa makaranta da wani, yana ganin ba zai iya karatu gurin wannan wanan ba, saboda ai malamin su ɗaya. To abin da su magabata suke a baya, ko tare kuke zuwa makaranta, in ya gano ka fi shi karatu, to kai ma sai ya makale maka, ya riƙa samun wani abu. To abu hanyar da ita bi kenan, sai zama duk wannan ɗaliban sai da ya zo ya bige su, kuma i ɗiba gurin malamin, kuma i ɗiba gurin ɗaliban malamin. Haka ɗalibi yake. Ku yi taking note, ɗalibai ‘yan uwana. Da haka malamin da ya yi karatu hannunsa na farko akwai Ahmad bin Muhammad bin Hajjaj bin Abdul Aziz Abubakar Al-Maruzi, al-Imam al-Qudwa al-Faqih al-Muhaddis, Nazilul Baghdad, wanda ya soka a garin Baghdad, sahibu Imamu Ahmad, wanda shi ma ɗalibi ne na Imamu Ahmad bin Hanbal, Allah ya musu rahama. Na biyu shine Sahal bin Abdullah bin Yunus At-Tastari, Abu Muhammad, al-Imam al-Abid Az-Zahid. Al-Abid mai shugaba ne, kuma al-Abid mai yawan ibada, Az-Zahid kuma mai zuhudu, lahu mawa'iz, kuma yana da ƙoƙari, ya rubuce-rubuce na wa'azuka da risaloli masu yawa, wa ahwalin, da kuma halaye masu kyawu, wa karamatin, da kuma karamomi da matsayi waɗanda suke na daban. Makanatuhul ilmiya, eh?
To a tsaya nan ko? Insha Allah. Karatun ne ɗauke da bayani kamar ya dan fi in ai ta zura shi babu bayani. Yawwa, to ina ga shi yasa ake bayanin. To Allah da dai Allah ya kai mu sati mai zuwa muna karasawa insha Allah, kila har mu shiga cikin karatu din, dan gaskiya ba a fara karatu ba. Ƙwarai, a ina ba a fara karatu ba. In Allah ya kai mu darasi na gaba sai mu ji makanatuhul ilmiya wa sana'ul ulama'u alaihi, matsayinsa, matakin da ya kai a ilmance da kuma yabo da yabon da ya samu ga malamai. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. A insha Allah, saboda lokaci din za mu takaita a nan, sai a kira sallah, sannan sai a yi tambayoyi in akwai. Muna roƙon Allah subhanahu wataala abin da makaranta na daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda mi na kuskure Allah ya yafe mana. Wa bi hadhal qadri kifaya, fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.